Labari da ɗumi-ɗuminsa daga Dala 360. Wani lauya zai maka Hukumar Hisba ta Jihar Kano a gaban kotu kan sabuwar waƙar nan ta Ado Gwanja ta Cas Asosa. Barista Badamasi Sulaiman Gandu ya ce matuƙar dai hukumar ta gaza dakatar da shahararren mawaƙin matan nan wato Ado Isa Gwanja daga fitar da wata sabuwar waƙa da ya yi mai suna Cas Asosa. Lauyan ya ce kamata ya yi gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mawaƙin aiki a ƙarƙashin hukumar Hisba domin yin amfani da hikimarsa wajen faɗakar da al'umma saɓanin yadda yake amfani hikimar ta wata hanya daban. A ƙarshe lauyan ya ƙara jaddada barazanar tashi ta maka hukumar Hisba a gaban kotu matuƙar ta haura kwana 3 bata dakatar da mawaƙin Ado Gwanja ba daga fitar da sabuwar waƙar ba mai suna Cas Asosa.